Wallahi wannan cin mutuncin Annabi ne, kuma kafirci ne, kuma ridda ne yin wannan abu. Kuma dole ne, kamar yadda idan waɗanda ba musulmai ba sun fito sun yi, muke fitowa mu la'ance su, mu tsine wa abin da suka yi albarka, haka babu abin da zai hana mu fito mu ce wa 'yan Shi'a abin da kuka yi ɗin nan abu ne na Allah wadai, abu ne na duk wanda yake da kishin musulunci da kishin Annabi, a nuna wannan kazamin mutumin da kuka rufa wa kaya na 'yan iska, kuka lulluɓe shi, a ce shine Annabi. Ku duba, ku duba kafar wannan, yanzu haka ne irin kafar Annabi kenan? Ku duba yadda wannan din yake magana, yanzu wannan shine irin maganar Annabi? Ku duba irin yanayin halittar shi wanda kuka lulluɓa kaya, tsinan ne, ko raƙumi ya fi shi kyawun halitta, amma a ce ku ce wannan shine Annabi. Yanzu kun wa musulunci adalci? Kun wa Annabi adalci?
Dole ne dukkanin mai kishin addini ya ɗau zafi a daidai wannan gaɓa akan abin da 'yan Shi'an Najeriya suka yi na sa wani ɗan iska ya tsaya a matsayin jarumi, ya tsaya a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a cikin diramansu. Wannan abu dole ne ya ɓata wa duk wani musulmin kirki rai. Amma a ce lalatattu, ruɓaɓɓu 'yan bidi'a wanda suke ƙaryan son Annabi, suke ƙaryan ƙaunan Annabi, har ma suke jingina ma waɗanda ba sa tare da su ƙiyayyen Annabi, saboda mene? Sun ce su bar yin abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai karantar ba. Malam Sani Isa ya ɗau ɗumi, ya ɗau zafi a cikin wannan bidiyo da ya yi martani akan abin da 'yan Shi'an Najeriya suka yi a wannan shekarar na haɗa comedy, na haɗa drama, tamsiliya, suka zo suna gwada wato abubuwa da suka faru, har ta kai ga sun nuna wani ɗan iska ƙazami a matsayin wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama, abinda kafiran duniya suke yi ake yaƙar su. Malam Sani Isa ya wani magana wanda maluma da yawa sun yi wannan magana a cikin tsokacin da suka yi, cewa yau da wasu arna ne wanda ba musulmi ba suka yi, ko wasu Yahudawa suka yi, da yanzu duniya ta ɗauka. Amma wai saboda waɗannan 'yan iskan suna jingina kansu da musulunci, shine 'yan bid'a da wasu ruɓaɓɓu lalatattun musulmai suka ja baki suka yi shiru. Wasu ma suke ganin abin da suka yi ba wuce gona da iri ba ne. Wallahi wannan wuce gona da iri ne wanda babu wanda zai bari. Kamar yadda kuke ganin Malam Sani Isa ya ɗau ɗumi a cikin wannan bidiyo, zan sanya mana martanin da Malam Sani Isa ya yi ma 'yan Shi'a akan wannan al'amari. Sa'an nan daga bisani ba zan wani tsokaci ba, iya abin da na faɗa yanzu ya wadatar, ba duk abin da zan faɗa Malam Sani Isa ya faɗa a cikin wannan bidiyo.
Alhamdulillahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, da farko abin da zan yi dan ja hankali akai dangane da abin da yan mazhabar Shi'a suka yi na kwaikwayo ko na tashin wani a cikin su suka siffanta shi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da farko abin da yasa naga ya kamata na dan jan hankali akai, akwai mutane da suke cewa wai ai su Shi'a Allahnsu daban, kuma annabin su daban, namu daban. To gaskiya wannan ba haka yake ba, ba gaskiya bane. Duk da wani zai iya ce mun ai yan Shi'a har Qur'ani ne da su, Mushafu Fatima, duka zaka iya faɗan wannan. Amma masu faɗan wannan su sani kamar suna ƙara buɗe wa Shi'a ƙofa ne su ci gaba da suranta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Domin duk duniya ta yadda idan aka ce salati 10 ko salati aiwa Annabi, sallu ala nabiyil karim, aiwa Annabi salati, duk duniya ta yadda ko da 'yan Shi'a wataƙila suna da salati wanda ba salatul Ibrahimiyya ba, amma ya kamata duk duniya ta yadda cewa in aka ce Annabi, lalle 'yan Shi'a ma suna nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ban taba jin wani ɗan Shi'a da ya fito ya ce shi yana da wani annabi daban bayan Annabi Muhammad ba, to sallallahu alaihi wasallam. Lalle ko yana da kyau mu yadda mu gamsu, idan 'yan Shi'a batanci suka yi da Annabi, to da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suke. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ba daidai bane, munafunci ne a ce 'yan Shi'a sun yi wancan katokwarar, amma waɗansu suna fitowa suna ƙoƙarin karkatar da mutane cewa wai 'yan Shi'a ba wai Annabi Muhammad ba annabin su bane, ba annabin su daban. Ba gaskiya bane wannan magana. Duk abin da 'yan Shi'a suka faɗa, in dai sun ce Annabi, to Annabi Muhammad suke nufi. Wannan shine magana ta gaskiya. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan abin da 'yan Shi'a suka yi, na rantse da tsarkin mulkin Allah, inda waɗanda ba musulmai bane suka fito, inda Kiristoci ne ko maguzawa, waɗanda dai kurin ba musulmai ba, ko ma 'yan wani ɓangare ne a ce ba musulmai ba, su fito su yi wani fim su suranta wani su ce wannan annabi ne, na rantse da Allah da yanzu ba irin wannan comment din za a gani ba. Amma abin mamaki, al'ummar mu ta musulmi, kare annabin ma zaba ake yi, zaba ake yi, sai idan waɗanda ba a haɗa addini ɗaya da su bane, in sun taɓa Annabi za a yi kakkausan suka. Wannan kuma ba daidai bane. Ban ce wai 'Yan Shi'a abin da suka yi ba a mai musu da martani bai zafi ba, ba haka nake nufi ba. Amma a wayi gari a ce a cikin musulmai akwai wanda saboda shi ya cika cikakken ɗan iska, wai ya fito ya ce wai 'yan Shi'a wannan abin da suka yi wai ba sa nufin Annabi Muhammadu, domin wai annabinsu daban. Wai shi a nufin su, a aqidar su, a abubuwan da suke faɗa suke raba wa Annabi, wai irin abubuwan da suke faɗa wato wai su annabinsu daban. Wannan ba ƙarya ce wannan. Saboda haka abin da nake so in faɗa dai shine, idan 'yan Shi'a, idan yadda muka ce muke raya cewa Annabi Muhammadu shine annabi mu, 'yan Shi'a sun yadda shine annabinsu. Duk wata ƙarya da ɗan Shi'a zai, ko da zai faɗi ƙarya cikin littafinsa, da Annabi Muhammadu zai. To ko in dai haka ne, babu yadda za a yi saboda mutum yana mazhabin Shi'a ya fito ya wannan rashin mutuncin, ya wannan ɗabewa albarkan. Wallahi wannan cin mutuncin Annabi ne, kuma kafirci ne, kuma ridda ne yin wannan abu. Kuma dole ne, kamar yadda idan waɗanda ba musulmai ba sun fito sun yi, muke fitowa mu la'ance su, mu tsine wa abin da suka yi albarka, haka babu abin da zai hana mu fito mu ce wa 'yan Shi'a abin da kuka yi ɗin nan abu ne na Allah wadai, abu ne na duk wanda yake da kishin musulunci da kishin Annabi, a nuna wannan kazamin mutumin da kuka rufa wa kaya na 'yan iska, kuka lulluɓe shi, a ce shine Annabi. Ku duba, ku duba kafar wannan, yanzu haka ne irin kafar Annabi kenan? Ku duba yadda wannan din yake magana, yanzu wannan shine irin maganar Annabi? Ku duba irin yanayin halittar shi wanda kuka lulluɓa kaya, tsinan ne, ko raƙumi ya fi shi kyawun halitta, amma a ce ku ce wannan shine Annabi. Yanzu kun wa musulunci adalci? Kun wa Annabi adalci? Ni na san a cikin 'yan Shi'a, na rantse da Allah, akwai wanda in an kwatanta shi an ce wannan da aka kwatanta da Annabi babansa ne, wallahi ba zai yadda ba. Amma ku zo kwatanta wannan da Annabi. To yana da kyau gwamnati ta ɗauki matakin gaggawa kan irin wayannan 'yan iskan. Wannan ba daidai ba ne, kuma ba za a bar su su ci gaba da yin wannan ba. Ba daidai ba ne, kuma wallahi ba su isa a bar su su ci gaba da yin wannan abun ba. Idan kuma sun ce za su ci gaba da yin wannan abun, to lallai za su jawo abin da mu za mu fita, ko mu ko su. Dan idan wanda ba musulmi ba ya taɓa kimar Annabi, an fita an yi kalaman ƙarshe akan sa, to wallahi kowa yayi haka ya kamata a yi. Wannan shine magana ta adalci, wannan shine magana ta gaskiya. Duk waɗanda suka fito suka yi kalamai waɗanda suke kausasan kalamai kan wannan abin, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku, Allah ya bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu da ku baki ɗaya. Kuma da wannan muke jan kunnen manya-manyan malaman Shi'a, na rantse da Allah wannan abin ba zai ci gaba ba. Kuma duk abin da kuke takama da shi, in kun ce wannan abin sai ya ci gaba, wallahi mu muna takama da shi, dan ba wanda ya isa ci gaba da yin wannan iskanci. Idan za ku yi fim ɗinku, ku yi fim ɗinku can daban, wanda akwai malaman da suna ganin ko irin su Annabi Musa da ake fina-finan su ba daidai ba ne. Mutane masu kima, masu daraja, annabawa babu kamar su. In za a yi fim tarihi duka, in za a yi fim, a zo a karanta mutane mana, a gaya mutane ga abin da ya faru, a faɗa musu da baki mana kurun. Amma sai an zo an nuna wani an ce annabi ne wannan. Kun yi mana adalci? 'Yan Shi'a, ba ku yi mana adalci ba, ku yi Annabi adalci ba, ba ku yi kanku adalci ba. Kun ci mutuncin Annabi, kun buɗe hanyar da wata rana wani wanda ba musulmi ba zai yi irin abin da kuka yi, ya zo ya nuna wani kasurgumin ɗan iska, wata da kwalbar giya a hannunsa, a ce mana annabi, ai magana a ce ku kuka fara. Wallahi tsakaninmu da ku Allah ya isa. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma wallahi sai kun dakatar da wannan abu, wallahi sai kun daina. Kuma kada ku ji da wai, wallahi wannan abu sai an daina shi. Ku je can ku ci gaba da yin shirman ku na fina-finai, na wani tamsiliya, babu wanda zai ce kar ku yi, babu wanda zai hana ku. Addinin ku ne, kun gamsu da shi, kowa ya je addinin sa. Amma Annabi wallahi ba zai taɓa ta wannan hanyar ba. Na rantsi da Allah ba ku isa ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Idan kun nan ku ya ji gangar jikin ku ta tsira, idan kuma kun ce a'a, to babu damuwa. Akan Annabi, na rantse da Allah, in mun mutu, billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba mukai. Wannan shine gaskiyar magana.